Jumla ta farko, aljamalu saburun, raƙumi mai haƙuri ne. Kaga muftada da khabar ne. Innal jamala saburun. Kenan kaga aljamalu ya zama aljamala. Saburun ya tabbata saburun ɗin shi saboda khabar ɗin inna ne, shi kuma khabar na inna rufa'a yake ɗauka. To haka ‘'yan uwayen kana duka in suka shiga jumla muftada da khabar, to sai su mai da muftada ya wasali sama, khabar ya rufa. Shine karatu. Duk wanda ya fahimci wannan abin zai zo mishi da sauƙi. Sai mu shiga mu fassara a jumlolin ɗaya bayan ɗaya. Lamba ta biyu shine alharamu qadimun, abin da ake cewa harami da Hausa dala, wani abu da za a tattara ya yi tsawo ko ya yi tudu. Harafin inna da ya shiga sai ya zama innal harama qadimun, kenan haramu ya zama harama. Qadimun, lalle harami, abin da ake cewa qadim da daɗe, lalle ya daɗe, ma'ana ba na yau ba ne. Alimtihanu qaribun, jarrabawa kusa take, ma'ana jarrabawa ta zo kusa. Alimtu anna limtihana qaribun, na san anna limtihana, lalle jarrabawa, qaribun, a kusa take. Az-zaharatu nadira, abin da ake cewa nadir, zahara wannan abu ne sananne, furanni, fure. To nadira, Allah na cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. To nadira mai kyawun kallo, abu da yake da kyan kallo shine az-zaharatu nadira, mai kyawun kallo, fure mai kyawun kallo, mai kyan kallo. Yasurruni, yana faranta min rai, anna zaharata nadira, cewa fure yana da kyan gani ko kyan kallo. Jumla ta biyar, alkitabu ustazun, littafi malami ne. Lalle haka ne, in ka bibiya zai koyar da kai abubuwa da yawa. Ka annal kitaba ustazun, ka anna kamar ka ce ko kuma ka ce littafi malami ne. Alkamaru misbahun, wata fitila ne. Ka annal kamara misbahun, kamar wata fitila ne, ma'ana fitilan ne. Al'athathu qadimun, tushe ko foundation na gini da za a yi shine athath, qadimun daɗaɗɗe ne. Albaitu jadidun lakinnal athatha qadimun, gidan sabo ne, lakin sai dai al'athatha qadimun, tushen gidan ma'ana foundation shi daɗaɗɗe ne. Alkhasairu qalilatun, khasa'ir jam'i ne na khasara, asarori ‘yan kaɗan ne, ma'ana ba a yi asara da yawa ba. Shabbatin naru, wuta, ai tawaqqadat, ta kunnu shine shabbat, ta kunnu ma'ana ta ruru ko ta kama shine shabbatin naru, wuta ta kama. Lakinnal khasa'ira qalilatun, wuta ta ruru ta kama ta ci abin da ta ci, sai dai asarar da aka yi kaɗan ce. Amma ba gobara ba, gobara ana ce mata hariq, hariq ita ce gobara. Nan kawai wuta ce ta kama a sawa'un ban san ko me ke nihi ba, mai yiwuwa girman bai kai a ce mata gobara ba. Alfakihatu, jumla ta tara, nadijatun, abun marmari, duk nau'in kayan marmari legume ana ce mishi fakiha, kayan ɗanye. Nadija wanda yake a nane kenan, ba wanda bai nana ba, irin wannan gallo gallo wannan. Laital fakihata nadijatun, ina ma a ce wannan kayan ɗanyen a nane yake. Lamba ta 10, alqamaru tali'un, wata ya fito ko ya hudo. Laital qamara tali'un, ina ma a ce wata ya hudo. Alkitabu rakhisun, littafi mai sauƙi ko mai arha. La'allal kitaba rakhisun, wataƙila za ta iya yiwuwa ko mai yiwuwa ko wataƙila alkitaba rakhisun, aikin la'alla kenan. Almaridu na'imun, mara lafiya yana bacci. La'allal marida na'imun, mai yiwuwa mara lafiya yana bacci. Laita tamanni, la'alla tarajji. Sai mu je gaba. Albahath: kullu misalin fil qism al-awwal, duka misalai cikin kaso na farko, ya ta'allafu min muftada wa khabarin, yana haɗuwa daga muftada da khabar, wa huma marfu'ani kama alimt, su kuma suna ɗaukar rufa'a ne kamar yadda ka sani. Misali, ka gani aljamalu saburun. Wa idza nazarta ila al-qism ath-thani, in kai dibi zuwa kaso na biyu, ra'aita al-amsilata nafsuha, zaka samu misalan irin na dan ne, Amma mi ba'da an dakhala ala kullin minha ahadul ahruf, bayan ya shiga cikin ta kowace daga ciki, ita jumlar ta biyu kenan, kaso na biyu na biyun, al-ahruf, wannan harufan da suke sauya jumla su ne mi? Inna, anna, ka anna, lakinna, laita, la'alla. To in suka shiga suna sauya mubtada da khabar. Wa idza ta'ammalta, in ka lura, awakir al-asma, ƙarshe ƙarshe na sunayen nan, fi hadha al-qism, cikin wannan kaso na biyu, wajadta al-ism al-awwal mansuban, sai ka samu sunan na farko mansuban. Misali, innal jamala, fi kulli al-amsila, cikin kowane misalai da muka kawo, in ka duba haka nan ne. Misali, kaga misali na biyu na biyun duka, harama, jamala, imtihana, zuwa ƙarshe. Duka in harafin ya zo a sunan na farko yana ɗaukan fatha, na biyun ya ɗau damma. Abin da yake so mu gane kenan. Wal ismu sani, shi kuma sunan na biyu, marfu'an fi jami'iha, ya ɗau damma cikin taron jumlolin duka. Wallazi ahdatha hadha at-taghyir, wanda ya farar da wannan ko kuma ya samar da wannan jirkita, huwa dukhulul ahruf al-mutaqaddima, shine shigal wannan haruffan da suka gabata, anna, ka anna, lakin, zuwa ƙarshe. Fa hadhihi al-ahruf idan, kaga to wannan harufan, tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, tana shiga mubtada da khabar kamar yadda muke bayani a farko. Fatansabul awwal, sai tawa na farko nasaba, wa yusamma ismuha, sai a ci mishi ismu laita ko ismu kana ko ismu inna ko ismu ka'anna misali. Wa tarfa'u thani, sai tawa na biyu rafa'a, wa yusamma khabaraha, sai a ci mishi khabarun inna misali. Idza tadabbarta al-ma'ani hadhihi al-ahruf sittata, in ka lura da wannan haruffa guda shidda da ya jera ma a baya, fi amsilatiha, cikin misalan da ya ba da, misalanta ma'ana, wajatta, sai ka samu inna wa anna, da inna da anna, wannan harufan biyu, tufidu anna tawkida thubutil khabar lil mubtada, tana amfanar da cewa karfafawa, shine tawkid thubut, tabbata, al khabar lil mubtada, sai ta tabbatar ma labarin mubtada, labarin khabar ga mubtada kenan. Innal jamala mi, lalle raƙumi, mi saburun, mai haƙuri ne kenan, ta tabbatar ma da labarin raƙumi. Haka cikin sauran dukkanin jumlolin. Ka anna tufidu tashbih al mubtada bil khabar, ita ka anna tana fa'idantar maka kamanceceniyar mubtada da khabar. Ka anna al kamara misbahun, kenan kamar ka ce wata fitila ne, ka gani. Walakinna, shi kuma harafin lakinna, ta'ti, yana zawa ne listidrak, kenan saboda riskal abu. Me riskal abu? Wa huwa man usami'u min fahmi shay'in ghairu maqsudin, hana mai saurare ya gane wani abu wanda ba a nufa ba. Kaza yayi kaza, lakinna kaza, shine abin da yake so mu gane. Kuma la'alla tadullu ala raja'in wa wuqu'ihi, tana nuni akan kamna da afkuwal abu, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wa tamanni, shi kuma tamanni, guri, ya kunu adatul li amrin ba'idil husul, yana kasancewa al'ada ne ga wani al'amari wanda yake nesa. Kamar ina gurin a ce a damanar baɗi ko kuma shekara mai zawwa, kenan guri ne na wani abu wanda yake nesa. Amma raja, amma kaga abin da ake cewa raja, fa yakunu adatan fil umuril qariba al wuqu, gurin wani abu ko wani al'amura wanda suke samo su a kusa suke, shine bambancin su. Ka'ida ta 21 a littafin, ta ɗaya a darasin: inna wa anna wa ka'anna wa lakinna wa laita wa la'alla. Kaga wannan harufan da ya jera maka, yace me? Tadkhulu, tana shiga, ala mubtada wal khabar, sai ta shiga mubtada da khabar. Akwai darasin mubtada da khabar ya gabata a baya. In ta shiga, ya zata musu? Fatansabul mubtada, sai ta wa mubtada wasali sama, alhali da rufa yake ɗauka. Wa yusamma ismaha, sai a ci mishi sunan wannan harafin, ma'ana sunan inna ko anna ko ka anna. Wa tarfa'ul khabara, sai ta wa khabar kuma rafa'a, wa yusamma khabaraha, sai a ce mishi khabar ɗinta. Saboda haka in ka zo a irabi na inna, in ta shiga jumla, dole wannan muftadan sai ka dangana shi da inna a matsayin sunanta, khabar kuma ka dangana shi da inna hallo a matsayin khabar ɗinta, cikakken irabi. To tamrin na ɗaya shine bayyin kullismin wa khabarin li anna, bayyana kowane suna da khabar ga anna wa akhawatiha, da inna wa akhawatiha, da ita da ƴan uwayenta, fil ibarati atiya. In aka ce ibara, wata lura da za ta zo nan gaba. To amma darasin zai tsawo, a darasi na ci gaban darasi na 18 za mu yi wannan bayani na tamrinat. La'allal La'alla tuffaha kathirun, inna nadhafata wajibatun. Abun da ya gaba za mu kawo shi a darasin gaba insha Allah. Nan shine ƙarshen darasin. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.